Ina?
Menene?
Menene?
Eh, me?
Na ji kina waya an kawo miki kuɗi.
To an kawo min kuɗi kamar ya?
Au, kamar yaya?
To ina ruwanki?
Au, ina ruwana ma kika ce?
Eh.
Abar baki da ta ido, baki tsoron Allah, munafukar Allah ta'ala.
Ah?
Munafurci ne mana. In ba kin san 'yan siyasan nan ba su da wani abu banda su ga cewa sun wargaza ƙasar mu ta Nijar. Shine a burin su. Me na ki da kuɗin su?
To ai kuɗi abin so ne, kowa yana son kuɗi, ke ma kina son kuɗi.
Au, kuɗi abin so ne, akwa kin yi asara wallahi tallahi. Ke kanki kin san cewa 'yan siyasa so suke su ga cewa sun kawo ƙasar mu Nijar ƙasa. Sun ci mutuncin Baba Cani. Shine kawai abin da suke so su yi.
Ha?
Zancen banza ne. Da mulkin soja ya zo me kika gani? Ai kin ga ci gaba daban-daban. Saboda haka wannan zancen da ake gaya miki zance ne na banza. Baba Cani shine ansa. Me Baba Cani bai mana ba a ƙasar nan? Baba Cani da Allah ya sa ya zo, mun samu zaman lafiya. Mun samu kwanciyar hankali. Ko ba gaskiya ba? ‘Ya'yanmu za su je inda suke za su yi karatu cikin kwanciyar hankali. Ƙasarmu Nijar ta samu wadata ta arziki ta habake kuwa. Me kike nema? Ai ba ke a ƙasar nan ba kin sani ba. Kar ki biya wa'annan 'yan yuyuyu 'yan shashashu. Kar fa ki manta fa. Wani shugaban ƙasa ne taɓa yin abin da Cani yake yi duk Afirka gaba ɗaya? Da ƙafa da ƙafa ita fi kowane state ɗinsa ije ije abin da talakawansa suke ciki. Kuma ya je da idansa ya gaggani abubuwan, ba wai irin labarin kansan kuregen nan ba, da kansa ije i gani kuma ya yi masa alkawari, kuma waɗansu ma duk ya cika ya yi musu. Ki gaya mu wani shugaban ƙasa ne zai haka a Afirkan nan baki ɗaya in ban da Baba Cani?
Gaskiya babu.
Duk Afirka babu sai Baba Cani.
Gaskiya. Gaskiya na yadda da shawararki. Da kuɗin nan cewa ne bari in cinye su. Amma yanzu tun da kika bani shawara, zan je in ɗau kuɗin nan. Sauna likafa in je in mai da kuɗin nan. Ƙafa ta ƙafar mu ƙafarsa.
Ato, wannan shine magana, dangantacciyar magana. Don haka kin gani hankalinki ya fara dawowa jikinki kenan. Baba Cani shine dai.
Ni ma yanzu Baba Canin kawai.
Kuma shawara ta biyu shine mu mata ne, muna da yara, muna da 'yan uwa. Saboda haka idan kika ga wani abu wanda baki yarda da shi ba a ƙasar nan tamu ta Nijar, to kina iya kawo ƙara inda ya dace a ɗau mataki. Duk abin da zai kawo mana nakasu a ƙasarmu ya kamata a ce ba ma cikinsa. Abin da muke so ci gaba muke so a ƙasarmu ta Nijar. Ina baki shawara.
Kuma kin zo da shawara. Gaskiya da aka kawo mini kuɗin nan ban so ma ki ji ba. A ɓoye zan ci kayana.
A'a, mayar musu. Mayar musu, ke ba haramtacciya bace yadda suke haramtattu, ke ba haramtacciya bace. Mayar musu da kuɗin su, ba kya so. Muna Baba Cani kafan mu kafarsa baba. Yawwa.
Gaskiya kin zo da magana.
'Yan uwana 'yan Nijar, mu ci gaba da kasancewa tare da PGD TV a kafafen sada zumunta. Haka zalika, a nan ne za mu riƙa ganin irin ci gaba da mai girma shugaban ƙasa yake ƙoƙarin kawo ayyuka na ci gaba tare da gudunmawa da kuma kyawawan ayyuka da mai girma PGD Alhaji Nasir Ibrahim yake kawowa a cikin Nijar da ma duniya baki ɗaya.